Magana ba. To Allah shirye mu. Don haka Allah kawo mu sauƙi arewacin Najeriya. To za mu dawo a game da magana ta wannan abin ne ya ƙalubale da yake fuskanto waɗannan ƙasashe namu na AES. Kamar yadda na yi bayani shekaran jiya, Tinubu ya tafi Faranshi, Macron ya kira shi da gaggawa, ya bar wannan hutun nashi, ya cire daga Ingila ya tafi Faranshi, sun tafi can, akwai tsare-tsare da suke yi. Kuma Nana Akufo Addo hakan ga shi ma akwai tsare-tsare da suke da Faranshi da Amerika. To yanzu su Amerika suna so a ba su bateau na biyu na yaƙi wanda za su kai shi a can. Ina gani za su kai shi can Ghana, wannan coast kin Ghana can suke so su kai. Kuma yanzu haka suna can a Ghana suke recruiting kin waɗannan duka 'yan ta'adda, suke turo su Burkina da Togo. Kun ga ai Togo an kai musu hare-hare yanda aka kai ma Chadi ne bayani. Na Chadi gargaɗi ne ake mishi kai ya je shiga AES. To wannan kin kuma a yanzu ya kamata ma shi shugaban ƙasar Chadi ya je shiga AES. Ai da jima na ce na yi tsammani in akwai wanda zai fara shiga AES shine, saboda shi Chadi shi duka su suke cikin Sahel ma. To yau in Chadi ta shigo AES, to kun ga a nan duka za a sa patrouille ne da sojan Chadi da sojan Niger a nan kogi na Chadi, a daƙile wannan Boko Haram kin da suke nan, a tarwatsa su. To lokacin da shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani ya yi magana wata fitowar shi da yi, ya ce gashi tsare-tsaren da suke, ya ce gashi duka suna bibiyar su, suna bibiyar san ƙawahuwansu duk inda suke shiga mouvement kinsu. General Tchiani ya ce mun sani, mun san daga ina suke zuwa, ina suke zuwa, me suke tsatsarawa, duka sun sani. Suna va-et-vient tsakanin Lagos ko kuma wannan Abuja da Sokoto. To wannan Sokoton nan duka a nan suke tsatsara komai. Shi yasa na ce muku na ji daɗi da aka sa wannan runduna ta Konni. To bayan hakan ga yanzu a Ghana yanzu suna can a can duka waɗannan motokin nan da ake kawo musu sabi da bindigogi da kaya da wani, ai daga can ai akwai kogi ko akwai wannan côte. To wannan côte kin daga nan ne bateau yake zawa. In bateau kin zo ana ake huddo musu duka kayan waɗannan da ake ba su makamai wanda suke zuwa na hare-hare, wanda suke kai mu hare-hare, daga nan Ghana ake ba su. Yanzu aka ce a koyaushe ne ma, a yau ne ko jiya aka ce a Senegal ma an kai musu. Duka wannan tsare-tsare ne suna nan suna kewaye mu ne, ils sont en train de nous encercler, saboda sun rantse sun ce a'a, su kawai sai an maido demokradiyya. Kuma a ƙasashen mu akwai wanda suna nan suna ba mu matsala, waɗanda da yawa 'yan siyasa ne, suna nan suna ta ba mu matsala. To kun ga yanzu a Niger dokar da aka sa, duk wanda yake ya zo ɗan ƙasa yake nema a haɗa kai da shi da sauransu, da yawa yanzu ana nan ana amshe musu takardu. Saboda mi? Saboda makiya ƙasa ne, suna so sai an kama ƙasar hari. To kuma 'yan siyasa suna tare da su, waɗanda aka kora suna can ƙasashen waje, su suke kama ma 'yan ta'adda. Yanzu ba kamar irin su wanda tsohon gwamnatin wancan da aka ma juyin mulki ba a Niger, wanda Rhissa Ag Boula aka ce an amshe mishi da saura, kuma yanzu mun ji ma Hassoumi Massaoudou shi ma an amshe mishi. To duk an amshe waɗannan, shi Hassoumi Massaoudou su suka fara kira suka ce a zo a ka hari. To kun gani, to wannan shine. To shi yasa nace 'yan siyasar nan kuma ba su da amana. Nace waɗannan burbushin su waɗanda suke ciki suke tahe tare da su 'yan CNSP, a yi maganin su, a yi ƙoƙari waɗanda duka suka rage sauran burbushi. Mu wannan révolution ce muke, in ana révolution waɗannan duka ordures kin waɗanda suke cikin gida, waɗanda kin aka ma juyin mulki, dole sai an tafi da su. A lokacin za mu samu kwanciyar hankali mu, saboda su ba su da wani wannan demokradiyyar nan na raba ku da lakwal kin turawa. Yanzu yaƙin da muke na Afirka mu farka shine décolonisation mentale kin ce muke nema a yi. To su waɗannan sun saba da tura, kuma tura jiya suna da dossier kin waɗannan sauran shugabannin nan, shi yasa ba yanda za a yi. Tinubu abin da yasa ke tsoron su Macron da nan Amurka, dossier kin shi gare su, babu ruwan shi, sai ya jefa Najeriya cikin bala'i. Yanzu ba ya tafi ba, ina ruwan shi da abin da ke faruwa Najeriya? Ba shi bai sa aka kama su wai saboda an daga tutar Rasha, wai ana tsoron ka aje a yi juyin mulki a Najeriya, waye waye aka kama su, aka yi ta da kasu, aka kakkashe mutane a Najeriya. Kuma shi kenan aka yi dan kwana biyu malamai suka mance, aka bar zancen, aka koma zancen mukabala. To shine rai na ɓaci, sai dai a je a tara mutane kawai a ɗauko waɗansu littattafai na 1800 da suka wuce, shekara 800, 700, na waɗansu society, na waɗansu society wanda ba su da alaka da society kin mu, a ce wai da su za a zo a koya ma mutane littafin ilimi. Ya al'umma za ta waye? Ya za mu ci gaba? Wa'ancan kalubalen lokacin su ne. Wani malami na wancan karni ya rubuta wani littafi saboda kalubalen lokacin shi, wani jihadi na lokacin shi da aka yi, sai ya sa wannan littafin da kaza kaza, sai mu a ɗauko shi sai a ka cikin al'ummar mu, sai a ce a littafin ilimi ne, a yi watanni da watanni ana koya ma mutane. To shi yasa na ce ita matsalar addini wahala gare ta.
Kamar yadda ita ma matsala ta demokradiyya wanda suka shiga cikin ta wahala gare ta. Abinda nake gaya muku kenan, kowane ɓangare. To Allah sa mu dace, Allah kuma ya sa mu gane, Allah sa mu gane. Saboda kishin ƙasashen wannan namu, mu shi ya sa mu cikin wannan abin. Arewacin Najeriya nan abin da ake musu wallahi iya bata mana rai. Yanzu yaran wannan su ya kamata a ba miliyan goma goma, iyan talaka abin da za su ci babu, saboda garin kwakin da za su ci babu suka tayi suka yi wannan zanga-zanga da aka musu sauƙi. Ba aka musu ba sauƙi, sai aka cafke su, aka dake su, aka hana su abinci. Yara suka zo kashin su ana kilga, yara ga su suna kwanta ana musu hulhutu. A nan ma kotun tsoro wallahi ca nake kal aje wani ma daga nan ya huce. Wai an dora musu wai diya, wai sai sun biya wai tara ta miliyan goma goma. Ai ku ya kamata ku biya musu diya na cutar da su da kuka yi. Kenan wannan nan ne inda malamai ya kamata ku tashi ku kwato musu hakkinsu. Aikin malami kenan, ku tashi ku kwato musu hakkinsu. Wannan shine. Kuma ai tura da suka zo, dubara da suka yi, suka raba siyasa da ita da addini saboda su cika ransu ba babbaka. Suka zo suka al'umma da suka zo colonization, me suka yi? Ba sun isko mu ba da masarauta da malamai waɗanda duka akwai tsari na gouvernement da komai. Sai suka ce to gara su tarwatsa wannan. Aka tarwatsa harka ta sarauta ta gargajiya, aka tarwatsa malumtaka, aka mai da malamai kaskantattu. Shikenan sai ya kasance aka kawo yanzu malamai na tura suke koya aji na makarantu. Na ce ko harshen horon shi ya kamata mu hudda shi. Mun ce revolution miki, harshen mu miye mu. Ya aka yi China ta ci gaba da Cananci? Ya aka yi Turki ta ci gaba da Turkanci? Ya aka yi Iran ta ci gaba da Irananci? To duk ƙasashe da aka ɗauko wani harshe aka kawo muku, to sai kun samu wata alaka da su ta kalcakin su, sai ta zo muku cikin kalcakin ku. To mu muka cakuɗa kalcakin mu da ta Turawa. To Turawa yanzu ba shi ba ne suke ba mu wahala. Yan demokradiyya yanzu waɗansu duk irin abin da zaka haɗi musu za su yi maka la démocratie est le meilleur système au monde. Tu peux pas changer ça pour eux. Baka et tu peux pas faire sortir ça de leur tête. Sun kwankwaɗi wannan aƙidan ne. To shi yasa muka ce tun da aka yi wannan abu ne 26 juillet na CNSP, je fais partie des premiers activistes nigériens à l'extérieur wanda na fito na fara wa'annan maganganu. Na ce tous les traîtres de l'État là iya nan a saman yanar gizo a yanzu haka. Na ce il faut balayer les ordures de la maison, il faut balayer la maison. A lokacin za mu tafi daidai. Amma su shi kamar kansar ne, in ka bar wani guri ba ko chemotherapy, in abin ya mamaye ko ina, to sai a hankali. Démocratie poison ce, démocratie occidentale, mais le système en tant que tel shi na démocratie ba da wani matsala in dai za a yi application shi à la lettre, a ba kowa hakkin shi, ya kasance pouvoir du peuple ne. Ha to amma yanzu ba pouvoir du peuple ba ne ake, wata oligarchie ce ake yi. Gabeji kin wannan ita ce 'yan demokradiyya suka yi suka kashe mu ƙasa. To shi yasa muka ce duk wani abu wanda suke da alaka da iri-irin mutanen nan a tahi da su. To Allah sa mu dace. Don haka suna nan turan nan sun rantse sun zo kuma sun ce daman da mutanensu a ƙasa. Duka ƙasashen AES kenan suna da mutane, suna da mutane, ils ont des alliés waɗanda kuma ils sont fidèles. Ah, ils ont des alliés qui leur sont fidèles, ça c'est ce qu'ils ont dit. Abin da Faransa suka faɗi yaushe ne, ba a jima ba na ji wannan abin a bisa kan wata tasha ta horon shi. Suka ce suna nan suna aiki sai sun dawo. Yanzu horon shi wannan korar da aka ma su waɗannan oranokin nan, ai shi yasa suke ta wannan ƙoƙarin su gani sun kawo matsala. Tun da shekara guda suka yi ba su hudda wannan uranium kin nasu ba, wajen kusan a fefere wajen mil 50 ton da yake nan stoke ya gaza fita. Kuma a cikin yarjejeniya ta Benin zai bi. Benin su suka rihe boda kuma shikenan cap. Mu kuma muka ce tunda ku kuka sa aka rihe boda kuma ba za a buɗe ba. Uranium kin su kuma ba zai iya wuta ta Burkina Faso, dole he ta Benin. Kun ga inda aka samu matsala. Yanzu iya nan kuma in ya kai wani ya zama mallakar mu. To suna kwasa banza yanzu wajen asara da za su yi ta wannan uranium kin da aka yi estimation wajen kusan 300 miliyar. To 300 miliyar wasa ne? Ba sai su ɗauki ba a ciki, su ɗauki kyalke wannan centaine de millions su ba 'yan ta'adda su wani su ce a kaza kaza, 'yan demokradiyya kuma su musu promise su ba su abubuwa su ce kaza kaza. To ba shi bai sa muka tashi mu muke ta faɗakarwa, ba mu ci ba ba mu sha ba, muke tashi muke ta ihu. Waɗanda muke cewa za su kama matsala, gara waɗanda suke cikin waɗannan ababe Waɗanda muka sani dama enemy ne lalle, yanda aka ɗauko doka ta kama su ko waɗanda suke nema a kama ƙasa hari da sauransu, gaskiya dole ne a ɗauki mataki a saman su. Mun ga waɗansu wanda ake ce waɗansu 'yan ta'adda, na gani an gwado ni, ban lura ba, ban kalli information kin ba, na gani an tutturo waɗansu partage, waɗansu ina ga ake cewa ko 'yan group ne na waɗansu 'yan ta'adda sun komo sun ajiye makamai. Alhamdulillah, duk wanda suke 'yan ƙasar Nijar ne, in dai su 'yan Nijar ne, aifafun Nijar ne na asali, masu sanin ciwon kansu kuma des vrais patriotes, kar ku yarda ku ɗauki wannan chantage kin na Faransa. Ku zo kuna son ƙasa, ƙasar mu tana da arziki, ta ishe mu duka 'yan ƙasa mu ci. Kuma waɗannan mutane suna iya gwargwadon su ƙoƙarin su ga sun hudda ƙasar wannan daga cikin ƙalubale. Tun da aka yi independence nace ba mu samu ci gaba ba kamar wannan wanda CNSP a shekara ɗaya suka yi. Yanzu suna nema su yi industrialization Niger. Petrol gashi na a shimfiɗa ƙasar mu. To dan me za mu ba dama ga makiya su zo su samu dama a gare mu? Kalke suwa irin matsalar a riƙa ka shawara da saura za a gyara. Kuma 'yan CNSP suna jin shawara. Na yi imani ni duk abin da nake faɗin wannan suna ji kuma suna ɗaukan shawara. Kuma sun san lalle 'yan ƙasa suna tare da su. Don shi yasa suke shuraren duk abin da 'yan ƙasa suke faɗi. To Allah sa mu dace. To wannan shine shirye-shiryen da suke yi. Ghana da Najeriya yanzu da su ne ake amfani a zo a tarwatsa waɗannan ƙasashe na AES. Wannan abin da yake faruwa kenan, kuma 'yan CNSP sun san da wannan, alhamdulillah. Mu ci gaba da addu'a malamai, Allah ya kare ƙasashenmu. Duk wani wanda yake annamimi ne na ciki ko na waje, Allah mu maganin shi. To Allah sa mu dace. To yanzu sai magana a game da yanzu ba suna cewa ba wai a wasu rage rundunoninsu na Cote d'Ivoire da Senegal, ina suka kai su? Duka suna nan. Duk yaudara ne dan mu yi barci. Wallahi kal mu yi barci, wallahi gwagwarmaya bata kare ba. Allah yanzu yaƙi yake, ina gaya muku. Tawo wallahi mu kama makamman mu.